Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayakan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani raddi ne da zan gabatar da shi a gurguje zuwa ga shugaban 'yan kogo, Abdul Jabbar Nasiru Kabara, bisa waɗansu maganganu da ya yi jiya. Waɗannan maganganu ya yi su ne akan abin da ya shafi wannan annoba da muke fama da ita ta cutar coronavirus, wanda ta zamanto ruwan dare gama duniya gaba ɗaya, ta shafi ƙasashe da na musulmai da wani waɗanda ba musulmai ba. To alhamdulillahi, kafin na fara raddi a nan, ina son sanarwa mutane da ni da shi bani da saɓanin ra'ayi da shi akan fahimtar da yake da shi wa cutar. Kusan duk abin da yake tafiya da irin fahimtar da ya yi da yadda yake kiran mutane, kusan abu ɗaya ne, ni ma haka nake tafiya, kusan fahimta ta ita ce tashi. To amma mutane za su yi mamaki, na ce kuma zan yi raddi. To me ya jawo zan yi raddi? Abin da ya jawo zan yi raddi shine a wasu hadisai da ya ɗauko na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda mun ɗauka cewa tun da yanda ya kulle masallacinsa ya bar waɗannan tara gaugau na gabansa yana hayaniya, mun ɗauka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kuɓuta daga sharrinsa. Sahabban manzo Allah da hadisan manzo Allah da malaman mu irin su al-Imam al-Bukhari za su kuɓuta daga sharrinsa. To sai ya zamana a cikin wannan annobar da ake ciki ma bai rabu da Annabi Muhammadu ba, bai rabu da hadisan manzo Allah ba, sai da ya nemi ya juya ma'anansu, ya ƙaryata su, ya yi wa malaman musulunci karan tsaye, ya taka wanda ya ga dama. To ala iya halin, yan uwa, zan gaya muku dalilin da ya sa kun san shi mutumin nawa Abdul Jabbar, ina da mai na yi mai wani irin fahimta ƙwarai da gaske ta yadda ko tari ya yi, billahi lazi la ilaha illa wa, inda wata manufa ya yi wannan tarin, zan iya gane me yasa ya yi wannan tarin. To dalili shine akan maganarsa na coronavirus. Da daga baya akwai maganarsa da aka sa daga farko, wannan maganar tasa ta yi kyau, har na gaya wasu ‘yan uwa nake cewa wanda yake son ya samu ɗan wani gamsuwa ma ya saurari maganar da ya yi daga farko akan coronavirus ɗin nan, Allah yadda zai samu nutsuwa a kai, saboda abubuwan da ya faɗa abubuwa ne masu kyau. To amma shi kash abin da yake tafiya, duk abin da mutum zai yi ya ji tsoron Allah, ya dinga faɗan gaskiya. Idan ka faɗi magana ɗaya, ka tsaya akan wannan magana, kar ka ji tsoron kowa, ka ji tsoron Allah kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ahabbal kalami ilayya asdaquhu. Annabi ya ce mafi soyuwan zance a gurina, zancen da nafi ƙaunansa, in ji annabi ya ce shine zancen gaskiya. Amma yau a ji ka faɗi kaza, washe gari ka zo ka faɗi kaza, to wannan abin ba daidai ba ne. Ko da gaskiya ne, in ka san a zuciyarka baka da ikon faɗan wannan gaskiyar, kana tsoron ka faɗe ta, to kar ka faɗe ta, ka ja baki kai shiru. Ma'ana ba wai kar ka ga mutane gaskiya ba, ma'ana ka san abu ne gashi a zuciyarka, kai ka san ba haka kake ba, amma sai ka fito ka nuna haka kake. Wannan kuskure ne. Abdul Jabbar ya yi magana a karatunsa na farko yanda ya nuna batun mutane yanda suke tsoron corona, bai kamata a ji tsoronta ba. Wannan gaskiya ne, cewan wannan abun mutuwa ma za ta iya riskanka a ko'ina, kuma za ka mutu da sanadin corona ko ba da sanadin corona ba. Wannan gaskiya ne, abin a jinjina mishi a gurin ne. Ya yi kuri ma ya ce idan mutuwan nan ta zo za mu bugi ƙirji mu ce mata ga mu nan ta zo, akan addini za mu iya komai, ranmu ba komai ba ne. Za ya yi irin waɗannan maganganu. A cikin maganan kuma yake cewa shi dalilin da ya sa aka yi wannan magana, ya ji takaicin kulla masallacin harami, bai so a kulla masallacin haramin Makka ba, da sauran maganganu irin waɗannan. Kwatsam kuma jiya sai muka ga maganganu sun canza. To da ma canzawan maganganun ne ba matsala, sai mu rabu da shi, amma harin da ya kai wa hadisan manzo Allah, harin da ya kai wa al-Imam al-Bukhari da wasu hadisai a cikinsa, wannan shine dalilin da yasa zan yi wannan bidiyo a taƙaice domin ba shi amsa akan hadisin da yake ganin sun samu karo, wal kuma hadisin ba su samu karo ba, hankalinka ne ya samu karo, tanakudi ne, kai da kanka ka warware kanka. Amma hadisan manzo Allah dukkan su ingantattu ne, waɗannan biyu da kai magana akan su yanzu kuma za mu tabbatar da haka. Kuma ta hanyar da za mu tabbatar, tunda a cikin magana ba ka lizimta wa mutum Abu kai kafa wa mutum hujja da abin da shi bai lizimta wa kansa wannan abun ba. To maganganun malamai ma duk na faka su a gefe, ba maganan malami da zan kawo maka ya ni ya kai yanda ka faɗa haka zan faɗa, mu tattauna akai mu gani cewan abin da ka faɗa kan hadisan manzo Allah ƙarya kai ko kuma gaskiya kai. Amma dai ka sani maganan ka wancan an samu tanakudi, yanda kake cewa baka tsoron corona, baka tsoron mutuwa, sai kuma aka zo aka ga mala ya rufe masallacinsa, ya rufe tafsiran wa'azinsa, ashe mala yana tsoron corona, yana tsoron kaza da sauransu. Kuma yanda kake cewa kai saboda kar ka je ka jefa mutane cikin halaka, a faɗi gaskiya, da ai baka faɗa haka ba a bidiyon ka na farko, da baka faɗa, ka yi ma mutane magana ma kace bai kamata su dinga jin tsoron mutuwa da sauransa ba. Haza tanaqud wadih. Sannan kuma a cikin maganan ka kace me yasa aka kulla masallacin harami, yanzu kuma ka zo ka ce a'a ba kana cewa me yasa aka kulla masallacin harami ba, kai abin da kake magana akai a daina nunawa a Facebook. Wannan malam ka je ka ji bidiyon ka na farko ka faɗa, ka ce bai dace a kulla masallacin harami ba, ka faɗa. Da haka cewa da kake yi a bidiyon ka na biyu baka faɗa haka ba, ka faɗa, ka je ka koma ka ji, ƴan uwa su ma su koma su ji. Ala iyalin dai wannan tanakudin da yake cikin maganganun ka ya Abdul Jabbar ya kamata a warware su, a tsaya akan matsayi guda ɗaya. In kawai ana tsoron corona, ana tsoron corona, Allah ya kare mu a yi addu'o'i. In ba a tsoron su to shikenan a ci gaba da majalisi. Tare da cewa na gaya wa ƴan uwa maganar da ka faɗa na farko wancan, muna tare da kai, ba mu goyon bayan cewa mutane su ce ba za a kulle masallatai ba, ba za a yi kaza ba. Wannan gidadanci ne a musulunci, gidadanci ne a musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in saboda ruwa da duhu da tabo zai ce wa jama'a su yi sallah a gidajensu, to ashe a min babi a wula ya zamana cutar da take kisa tana iya kuma yaɗuwa a tsakanin mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a haɗu. Sannan musamman ga malamai sun yi magana da dama akan tsawa'in, ta'un da aka samu a musulunci, waɗanda an wato applying ɗin irin waɗannan dokokin da ake yi na yanzu, musamman ma wasu kamar dokokin da ake cewa in ana annoban kar ka shiga, ko in ana kana garin kar ka fita, wannan ma sun zo ƙarar a hadisan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Da haka malam dai muna faɗa kuri ba kyau, da Allah sai a dinga canza irin waɗannan. So abin da ya bani mamaki, mu shiga kan maudu'in mu kai tsaye, ka yi maganganu cewan waɗannan hadisai, dalilin da ya sa ka yi wannan maganganun abu biyu ne. Ka ji malaman izala waɗansunsu suna fitowa suna magana akan hadisin la'adwa da kuma hadisin la yuridu mumridun ala musihin ɗin nan. Wannan hadisin su ka ɗauko lokacin kai a tunaninka zan iya rantsewa in yi mubahala a kai, ba su daga cikin jerin hadisan da kake sa ran za ka yi musu ta'addanci, sai da ka ji malaman izala sun ɗebo waɗannan abin suna magana a kansu da wasu daga cikin malamai. A tunaninka sai ka ga hadisin kamar sun ci karo da juna, don haka sai ka fito wa mutane da duniya ga abin da nake gaya muku akan batun koronan nan ma gashi nan hadisan nan sun samu karo, sun la ilaha illallah. Ya kamata a ce alal aƙalli yanda ka ja kai shiru, hadisan manzo Allah su kuɓuta daga sharrinka. Manzo Allah ka ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallam da masoyansa, amma kullum baka da wani abu naka sabo wanda zaka kawo wa mutane su riƙe, sai dai ka dinga raba su da waɗanda suka riƙe a mazaunin gata. Kullum kai ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka da aiki sai cin mutuncin manzo Allah, ƙaryata hadisan manzo Allah, zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kiransu maƙaryata, taka mutuncin malaman musulunci. Wallahi azimi wannan ƙofar ba za ta bulle maka ba, wallahi azimi. Musamman mun ga waɗanda suke irin waɗannan abubuwan na taɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, taɓa alfarma hadisan manzo Allah bi tashahi, ba da ilimi ba, bi tashahi da son zuciya da ƙaryata irin wannan, wallahi an samu wasu sun mutu ba imani. To kai ma muna yi maka tsoron idan baka tuba ba wallahi zaka iya mutuwa ba imani. Wannan shine zance na gaskiya, ya kamata ka fahimci haka. Don haka hadisi da kake ƙoƙarin ƙaryatawa kana kokuwa sunnar manzo Allah sai ka kai ta kafa, ka kai ta ƙasa, to muna buƙatan ka sani ba za ta bulle maka da ƙofa mai kyau ba. Kuma bai kamata a ce a irin wannan zuruf da muke ciki na tsanani wanda mutane suke kaza ba, a ce kai kuma ka rasa da me zaka saka wa al'umman manzo Allah, da me zaka daidaita musu imaninsu sai da ƙaryata hadisan Annabi. Wannan babban kuskure ne, wannan babban kuskure ne. Muna nasiha a janye su mabiyansa su gane, wallahi azimi ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam bi tashahhi, ƙaryatawa da son zuciya, wallahi ba zai bulle ba, ba zai bulle da ku ƙofa mai kyau ba. To a gurguje yan uwa, saboda na ce bana son in tsawaita, Hadisai biyu ne Abdul Jabbar ya ɗauko, dukkan su hadisan na Abu Huraira, sannan kuma ya ɗebo su daga cikin Sahihul Bukhari. To ni ma zan takaita da Sahihul Bukhari, watakila kuma in ɗan taɓa wasu ɓangare a cikin Sahihul Muslim. Hadisai na farko, akwai hadisin Abu Huraira wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la adwa wala safara wala hamata. Faqala arabiyyun ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fama balul ibli takunu fi ramli ka'annaha az-ziba'u, fayaji'u al-ba'iru al-ajraf fayadkhulu fiha fayujribuha kullaha. Qala faman a'adal awwal. Wato wannan hadisi na Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa, babu camfi na adwa, cewan ciwo yana tashi daga kan wani ya shafi wani, ciwo baya tashi daga kan wannan ya shafi wannan. Wala safara, babu safar. Menene ma'anar safar? Wasu malamai suka ce fassararsa shine irin camfi da Larabawa suke yi a watan safar, ko kuma wani camfi da suke yi daban. Sa'annan wala hama, sa'annan babu hama. Me hama? Irin wani tsuntsu da take zuwa ta zo ta tsaya akan wasu ma suka ce mujiya ne, sai su ce duk wanda wannan tsuntsun ta zo ta tsaya akan gidansa kamar mutum ne ya mutu. In ya mutu sai ya turo wannan tsuntsuwan ta zo gidan yan uwansa ta tsaya tana kallon su. Wani irin camfi dai wanda hankali ba zai kama ba, shi ake kiran shi alhama. To faqala arabiyun, sai wani balarabe da ya ji manzo Allah ya ce cuta baya iya tashi daga wani ya harbi wani, wannan balaraban ƙauyen sai ya ce fa ma balul ibli ya rasulullah, to ai ga raƙumanmu takunu fil ramli ka anna ziba, za gansu a cikin rairayi ya rasulullahi, sahara, raƙumanmu kaman bareyi. Fa yaji'ul ba'irul ajrab, raƙumi mara lafiya a jikinsa sai ya zo, fa yadkhulu fiha, sai ya shiga cikinta, fa yujribuha, sai ya shafa mata wannan rashin lafiya. Ƙala, manzo Allah sai ya ce mai faman a'dal awwal, to waye ya sa rashin lafiya wa raƙumin farkon? Ma'ana wannan raƙumi da kaga cewan ya zo ya shiga cikinsu, Allah ne ya sa mai rashin lafiya, su ma in rashin lafiya ya kama su Allah ne ya sa musu wannan rashin lafiyan, ba wannan raƙumin ba ne. To wannan hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu wanda shi ma hadisin Abu Huraira ne, daga baya ya zo yana rawaitar da wannan hadisin, shine manzo Allah ya ce la yuridu mumridun ala musihhin, kar wanda raƙumansa suke ba su da lafiya ya ɗauke su ya shigar da su cikin raƙumai waɗanda suke da lafiya, saboda me? Waɗannan raƙuman da ba su da lafiyan za su harbi waɗanda suke da lafiya. To kaga a can manzo Allah ya ce raƙumi baya sa wa ɗan uwansa rashin lafiya, nan kuma annabi ya ce in ka shigar da raƙumanka za su harbi waɗancan. To malam sai ya ce wannan hadisan an yi karo, dole ya zamana annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya ya faɗa, dole ya zamana ɗaya ƙarya ne, kaza da sauransu. Amma wannan na fassara irin fahimtar da shi yayi wa hadisin, wanda kash abin takaici, bai kamata a ce mutum mai da'awan ilimi kullum ana kore mu ilimi ne ni masu kaza duniya ba wannan, amma irin waɗannan guntattakin abubuwan ya zamana a ce wanda ɗalibin ilimi saghir, wanda ɗalibi ɗan ƙarami zai iya gane me suke nufi, ya zamana a ce kuma malami da yake kan mimbarin annabi yake kuma da'awan ilimi babu mai ilimi irinsa, a ce ya kasa gane irin wannan abin, ya rasa mafita illa iyaka ya ce ɗaya hadisin ƙarya ne ɗaya gaskiya ne. Mutum ya zamanto kaman alul kitabi tuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, kun yi imani da wani sashin littafi kun kafirce wani sashi. Abun kunya ne ƙwarai da gaskiya wajen ka Abdul Jabbar, wanda kake da'awan ilimi kake da'awan kaza, a ce wannan hadisin ka kasa jam'i a tsakanin su, ka kasa fahimtar me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Yan uwa, abinda manzo Allah yake nufi a wannan hadisai a gurguje, na farko shine manzo Allah da ya ce la adwa wala safar wala hama. Manzo Allah yana dole ka fahimci a wani society, a wani irin yanayi manzo Allah yake maganarsa. Yana magana ne a wajen mutanen da suke wanda lokacin musuluncin su bai yi ƙarfi ba, camfi na shirka bai rabu da jikinsu ba. Wannan irin camfi da suke yi cewan mutum in ya mutu za a turo wani tsuntsuwa, cewan duk abin da kaga ya same ni ba daga Allah ba ne, wani ya turo min wannan abin ya same ni. Manzo Allah sai ya ce la adwa, ka sani rashin lafiya baya tashi daga kan wani ya shafi wani. Menene hikima haka? Manzo Allah yana so ya kore wannan tunanin da take kwakwalwarsu cewa wani zai iya sa maka wani abu. Amma annabi ba a haddin zatin hadisin yana korewa cewan rashin lafiya ba zai tashi daga wannan ya shafi wannan ba, ba shi annabi yake korewa ba. Annabi yana kore lausa shirkiya, tunanin da yake kwakwalwansu na shirka cewan duk abin da ya same su ba su mayar da wannan abin wajen Allah, sai su mayar da wannan abin kan wani, sai su ce wannan abin shi ya shafa musu. Annabi sai yake ce musu la adwa, babu ciwo ba iya tashi daga wani ya koma kan wani.
Saboda yanzu aka gane manzo Allah yana ƙoƙarin yakan shirkar da take lausa shirkiya da take yawa lokacin, shine faɗin annabi wala safara wala hama. Ashe kaga annabi yana kora wannan lausa shirkiya a kwakwalwansu. Da aka cewa manzo Allah da yi la adwa ba yana nufin cewa wani mara lafiya rashin lafiyansa ba zai shafi mai lafiya ba. A yana korewa in kaga ya shafe ka bi iznillah, da izinin Allah. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yake. Idan annabi yana faɗan sai da izinin Allah ne, to kaga bai ci karo da hadisi na biyu ba cewa la yuridu mumridun ala musihhin, kar wanda yake raƙumansa marasa lafiya ne ya haɗa su da raƙumai da ba su da lafiya. Kaga bai ci karo ba, babu karo. Wannan shine abin da yake a farko kenan. Sannan maganan ka da kake cewa hadisi na biyu, Abu Huraira qala Abu Salamata arrawi an Abi Huraira, shi wanda ya rawaito wannan hadisi na biyu daga wajen Abu Huraira. Hadisi na biyu shine cewa la yuridu mumridun ala musihin. Abu Huraira sai yake cewa shi mutane sai suka ce Abu Huraira da ya ce mana la adwa, wani baya rashin lafiyan wani baya shafan wani, yanzu kuma ya ce mana kar wani mara lafiya ya shiga cikin mara lafiya saboda zai iya samun sa. Me yasa Abu Huraira yake gaya mana haka? Da suka gaya wa Abu Huraira, Abu Huraira sai ya nuna kaman bai yadda da maganan farko na la'aduwa na farko ba. Shine shi Abu Salamatar rawi daga Abu Huraira sai yake cewa fala adri anasiya Abu Huraira, ban sani ba Abu Huraira ya mance da hadisin da ya gaya mana daga farko ne, amna saka ahadul qawlain al-akhara, ko kuma ɗaya daga cikin maganganunsa ne ya share guda ɗaya. So ala ayi halin a nan abin da za mu duba, wacce ce maganar farko la adwa, wacce ce magana ta biyu la yuridu mumridin ala musihin. To shi Abdul Jabbar da ya tashi a nan sai ya ce ai ga Abu Huraira da yayi maganan shi kansa ya ƙaryata magana, ya ce bai yadda da shi ba, ya share wannan magana, don haka wasu malamai za su zo suna ta sharhi suna kaza. To sai dai abu guda ɗaya da muke son mu tunatar da kai a nan kamance da shi shine, shin wannan hadisin na la'aduwa wanda kake ƙoƙarin ka kore da faɗin ka cewan Abu Huraira ya yi inkarin hadisin ya musanta shi, shin Abu Huraira shi kaɗai ne rawin hadisin, shi kaɗai ne a cikin sahabbai ya rawaito hadisin? In ka kore Abu Huraira, aje Abu Huraira ya kore wa kansa, to ai dai bata canza zani ba. Wasu sahabbai waɗanda ba Abu Huraira ba kuma sun rawaito hadisin na la'adwa ɗin, ya za ka yi da su? Kuma bil ahara a cikin Sahihul Bukhari ɗin, muƙaddara taslimi jadali, fahimtar da kai wa hadisin haka ne mi'a bil mi'a. Idan fahimtar da kai wa hadisin cewa sun yi karo ne, to a nan ina maganar ka da kake zargin al-Imam al-Bukhari? Al-Imam al-Bukhari ne yayi kaza ya rage ko ya ƙara ko yayi kaza. Kaga inda al-Imam al-Bukhari yana da wani gharad na share hadisan annabi ko yana rawaitar da hadisan annabi bisa ginin son zuciya, to da al-Imam al-Bukhari da ba zai rawaito hadisan su biyu a jere ba, sai ya ɗauki ɗaya da ya mai ya kwanta mai a rai sai ya rawaito shi. Amma da kaga ya kawo su su biyu, akwai fiƙihun da yake so ya cire maka wanda yanzu za mu gaya maka. Don haka babu wani son zuciya da al-Imam al-Bukhari yayi a nan. Don haka magana ta farko da kake cewa Abu Hurairan da ya rawaito ya musanta, sai dai kash ka duba cikin Sahihul Bukhari kuma zaka ga waɗansu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba Abu Huraira ba kuma a cikin Sahihul Bukhari din sun rawaito hadisin la'adawa. Ka duba hadisi mai namba 5753, zaka ga hadisin Ibn Umar radiyallahu anhuma daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cewa la adwa wala tiyara wa shu'umu fi salasin. La adwa, Ibn Umar shi ya rawaito. Kaga in ka kore wa wancan na Abu Huraira, ga Ibn Umar shi ma ya rawaito kuma a cikin Sahih Bukhari. Ka duba hadisin cikin Sahih Bukhari 5756, hadisi uku tsakanin waɗannan. Shi kuma zaka ga hadisin marainin wayanka Sayyiduna Anas bin Malik radiyallahu anhu, shi ma ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce la adwa wala tiyara. Manzo Allah ya rawaito hadisin la adwa, wani ciwo baya tashi daga wani ya koma kan wani illa bi idinillahi, sai da izinin Allah. Abinda hadisin yake nufi kenan. Annabi ba wai yana nufin cewa sallallahu alaihi wasallam ciwo ba zai tashi daga kan wannan ya shafi wannan ba, a'a, akwai communicable disease, annabi ya san haka sallallahu alaihi wasallam, amma yana nufin in kaga ya tashi daga kan wannan ya shafi wannan, to ka sani da izinin Allah ne, kamar yadda bayani za su zo maka yanzu. Kai badda sayyidina Anas, ka koma cikin Sahihu Muslim. In ka koma cikin Sahihu Muslim ka duba hadisi mai namba 2221, zaka ga hadisin Abdurrahman ibn Aufin, shi ma daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce la adwa, wani ciwon wani baya shafan wani sai da izinin Allah. Sannan in ka ƙara koma cikin Sahihu Muslim hadisi na 2222, zaka ga Ibn Zubair daga Jabir, shi ma ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa, ciwon wani Baya shafan wani, in ji Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zaka ga waɗannan abubuwa. Da haka maganar da kake tunanin kaman an samu Abu Huraira shi kadai ya rawaito hadisin, ba shi kadai ba ne. Ba Abu Huraira ba ne ya rawaito hadisin, ba shi kadai ba ne. Sannan kuma idan mun dawo zaka ga maganar da kake yi cewan idan mun dawo zaka ga Abu Huraira ba shi kadai ya rawaito ba, yanzu mun kawo maka sahabban da suka rawaito. To a nan shine tambayar da muke da ita. Abu na uku, nukuda ta uku da muke son mu tattauna da kai. Ya kamata ka bayyana mana wane ne in ka karyata hadisi, ba haka kawai zaka karyata hadisi ba. Ya kamata ka bayyana mana waye makaryaci a cikin asanidu na waɗannan hadisan. In ka ce al-Imamul Bukhari ne yayi ƙarya, to ya zama na Sayyidina Anas bin Malik da sauran sahabbai sun kuɓuta, su ba makaryata ba ne. To ina da wanka na cewan Sayyidina Anas tacaccen makaryaci ne? In al-Imamul Bukhari ne yayi ƙarya, to kaga Sayyidina Anas ba ruwansa, shi ya kuɓuta, radiyallahu anhu. Sannan idan ka ce as-sahaba, wato in ka ce sahabbai su ne suka yi ƙarya, to menene ma'auni? Menene ma'aunin da yasa ka gane sahabbai su ne maƙaryata? Ta yaya za a yi al-Imam al-Bukhari yayi gaskiya, sauran sahabbai ya zamana su ne maƙaryata? Ka gani, wannan ma shi ma abin mu kai mana bayani ne akai. Sannan abu na gaba, ba zai taɓa yiwuwa a ce da al-Imam al-Bukhari da dukkan marawaita da sahabban nan gaba ɗaya sun taru gaba ɗayansu sun yi ƙarya ba, ba zai yiwu ba. Ya zamana mai gaskiya kai ne yanzu ka gano gaskiya, mustahil. Wannan yastahilu tawatuhum alal kadhib. Ba zai taɓa yiwuwa a ce al-Imam al-Bukhari da marawaita da sabon manzo Allah duka sun haɗu sun yi wa annabi ƙarya, annabi bai ce la adwa ba, wanda ya gano la adwa kai ka gano haka. Wannan mustahil, ya saba da hankali. Wannan ma muna buƙatar dole ka fito ka yi wa mutane magana. To mu je nukuda ta huɗu a gurguje. Idan mun zo nukuda ta huɗu, shine kalman nan ta la adwa. Annabi ya ce la adwa, ciwo baya tashi daga jikin wani ya koma kan wani. Mu mun fahimci ma'anan annabi, ciwo baya tashi daga kan wannan ya koma kan wannan illa bi idhnillahi, sai da izinin Allah. Kai kuma baka fahimci haka ba, kace a'a, yayi karo da cewan hadisin la yuridu mumridun ala musihin, haka kake tafiya. To mu ɗauka kalmar la da take cikin wannan hadisin, la adwa, kalmar la ɗin ta zo, wannan la ɗin nafiya ne lil jinsi, nafiya ce lil jinsi, tana kore jinsin duk abin da ya zo bayanta, wanda tufidul istighraq wal itlaq wal umum, tana fa'idantar da al istighraq, duk abin da ya zo bayanta take korewa, wal itlaq, da ta saki gaba ɗaya komai da komai, la adwa, la kawai idlaqi ne, wal umum, umumi, tana fa'idantar da umumi. Haka ne? To idan mun zo za mu ga malaman usulul fiqi sun ce idan wannan la ɗin, la adwa, annabi ya ce babu wani ciwo da zai tashi daga kan wani ya koma kan wani, la adwa, haka annabi ya aje ta umumi. Idan mun zo za mu ga malamai sun ce mana annasul mutlaqu, nassi mutlaqi wanda aka sake shi kamar la adwa, ba wani ciwo da yake koma kan wani illa bi idhnillah. Wannan nassin da aka sake shi, malamai suka ce ya baqa ala itlaqihi, yana nan a sakensa, an sake shi kai tsaye, malam tati qarinatun tuqayyiduhu, matuƙar ba a samu wata qarina da za ta zo ta keɓance shi ba, matuƙar ba a samu wata qarina da za ta zo ta keɓance shi ba. Wal qarina, ita kuma qarinan nan qarina iri biyu ne. Qarinar ka za ta iya zamantowa muttasila wa qad takunu munfasila. Qarinar ka za ta iya zamantowa muttasila, tana cikin nassin. Misali, annabi ya ce la adwa, sai ya kawo wani abu da zai keɓance a cikin hadisin, kaga ta karina ta zamanto muttasila kenan. Ko kuma ya ce la adwa, sai ya kawo wani abu da zai keɓance amma a wani hadisi daban, ba a cikin wannan hadisin ba, karinan ka ta zamanto munfasila kenan. Misalin karina muttasila, idan ka ɗauki karina muttasila, faɗin Allah da yake cewa wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya ɗora wa mutum wani cuta, to fala kashifa lahu, ba wanda zai yaye wa wani wannan cutar. Kaga Allah ya saki nassi mutlaki, fala kashifa lahu, ba wanda zai yaye wannan cutan, illa hu, sai shi Allah. Aha, sai Allah ya taqyidi da ƙarina. Wace irin ƙarina? Muttasila aw munfasila? Muttasila a cikin aya ɗaya, ƙarina ce muttasila. Kaga wannan la ɗin la ce annafiya irin wancan na la'aduwa ɗin, amma kuma Allah ya keɓance wani abu a cikin sa, nasi ne mutlaki amma muƙayyadi ta hanyar ƙarina muttasila, ta hanyar ƙarina muttasila. Ta yanda zaka gane wannan ƙarina na biyu wacce take ita kuma munfasila, abin da ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a la'adwa, hadisin la'adwa ɗin da annabi ya ce la'adwa sallallahu alaihi wasallama, Sai ya je a hadisi na gaba kuma sai ya ce la yuridu mumridun ala musihhin, kar wanda raƙuminsa bai da lafiya ya ɗauke shi ya shigar da shi cikin raƙuman da suke masu lafiya. To idan mun dawo za mu ga hadisi na biyu a nan, za mu ga ya ƙayyada hadisi na farko ta yaya? Bi ƙarina, ta hanyar ƙarina. Wace irin ƙarina? Muttasila au munfasila? Ƙarina munfasila, ƙarina ce munfasila. Hadisin nan na farko da manzo Allah ya ce la adwa, to hadisi na biyu la yuridu mumridun ala musihin, ba wai suna karo ba ne, ƙarina ce munfasila da ta zo ta ƙayyada wancan ma'anar la adwa din. Sannan kuma kai da kanka ka faɗa cewan al-Imam al-Bukhari in ka lura da ya tashi kawo hadisin, wanne ya kawo a farko? Hadisin la adwa ya kawo a farko, sannan ya biyo shi da hadisin la yuridu mumridin ala musihin, kar wanda raƙumansa ba su da lafiya ya ɗauke su ya shigar da su cikin raƙumai masu lafiya. Kaga wannan ya zama to ƙarina ne, amma ƙarina munfasila, ba wai hadisi na biyun yana ƙaryata hadisi na ɗaya ko hadisi na ɗaya yana ƙaryata hadisi na biyu kaman kai yanda ka tafi ba, ba haka ba ne. Da haka abin da al-Imam al-Bukhari, fiqihun da al-Imam al-Bukhari ya gano kenan. Da ya gano karo ne da ba zai sa su ba. Shi al-Imam al-Bukhari ya gano cewan hadisi na biyun nan yana bayanin hadisi na farko ne, sai yasa da ya kawo hadisin farko la adwa, sai kuma ya kawo hadisin la yuridu mumridin ala musihin. Wannan fa shine takaitaccen bayani, amma kake zuwa kake cewa an yi ƙarya, an yi kaza, an yi kaza. Abu na biyar, ita wannan la'an nafiya lil jinsi la adwa na cikin wannan hadisin ai tun fi jinsa ma ba da alal itlaq, tana kora duk abin da ya zo bayan ta ne alal itlaq. Haka ne? To idan mun ɗauka in ka ce annabi ya ce la adwa, wani baya shafawa wani ciwo, ka tafi a haka a fassara, baka fahimto wata ƙarina da za ta yi maka ƙaidin wannan abun ba, to akwai hadisan manzo Allah da ba za su fassaru maka ba. Misali faɗin manzo Allah la imana liman la amanata lahu, babu imani ga mutumin da bai da amana. Da faɗin manzo Allah la salata li jaril masjid, babu sallah wa maƙocin masallaci, ga masallaci kai kuma ka zauna a gida kai sallah, kana ji ana sallah a masallaci. To tambaya a nan, idan ka tafi akan haka, ka yadda yanzu duk mutumin da bai da amana bai da imani kwata-kwata? Ka yadda mutumin da ya sallah a cikin gidansa bai da sallah sai dai ya je masallaci? Gashi kuma annabi ya kore. Ka yadda akan haka, ko kuma akwai wani tawili da zai shigo? Tambaya, shin wannan laɗin la imana da wannan laɗin la salata li jaril masjidi a tamfi siha am tamfil kamal, tana kore sihancin sallan ne ko tana kore cikan sallan? Tana kore, in ka ce tana kore wato siha ne, ka bata. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa haka ba. Tana kore kamala ne. Da manzo Allah ya ce la imana liman la amanata lahu, wannan la din ba tana kore sihan imanin mutum ba ne, a yana da imani, amma tana kore kamalan imanin, imanin bai cika yanda ya kamata ba. Sannan da annabi ya ce la salata li jaril masjid, annabi ba yana kore sallar sabudlana ta zamanto baɗila gaba ɗaya ba, ba yana budulanin sallan ba ne sallallahu alaihi wasallam, yana kore kamalan sallan ne. To kaga idan ka zo ka ce la adwa, dole ka mai tawili, kar ka ajiye wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin sa ba tare da ka fahimci me annabi yake faɗa ba, kawai ka fito ka ce ƙariya ne, ƙarya ina. Ya kamata ka fahimci wannan. Sannan abu na shida, ya kamata Allah shiga gafarta malam ka fahimci bambanci tsakanin wato iznillah wa amrillah, bambanci tsakanin izinin Allah da umarnin Allah. To abin da hadisan suke magana akai kenan, tsakanin izinin Allah da umarnin Allah. Dole ka fahimci wannan bambancin. Menene ma'anan izinin Allah da umarnin Allah? Shine zaka samu hadisin farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa, babu wani ciwo da yake shafan wani. To nan makamin izini ne, ma'ana wani ciwon wani ba zai shafi wani ba illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Makamin izini ne tabaraka wa ta'ala. Hadisi na biyu kuma da manzo Allah ya ce la yuridu mumridin ala musihhin, kar wanda bai da lafiya ya tashi ya shiga cikin masu lafiya, shi kuma wannan umarni ne, umarnin Allah ne. Ya kamata ka fahimci wannan, saboda Alqur'ani ya gaya mana ai wala tulqu bi aydikum ila taluka, kar ku jefa kawunan ku a cikin halaka. Haka Alqur'ani ya gaya mana, kar ku jefa kawunan ku a cikin halaka. So kaga nan ana magana ne tsakanin izinin Allah da umarnin Allah. Menene bambanci tsakanin izinin Allah da umarnin Allah dan ƴan uwa su fahimta? Idan mutum yanzu yana tsaye sai ya je bakin titi, ya ga mota tana zuwa, yana zuwa ya ga mota tana zuwa, sai ya ce bari in je in tsaya a gaban ta, ai in Allah bai so ba ba za ta buge ni ba. Na'am, in Allah bai yi mata izinin ta buge ka ba, ba za ta buge ka ba. Amma ka je ka tsaya a gaban motan, wannan kuma saba wa umarnin Allah ne, saboda wala tulqu bi aidikum ila taluka.
Don haka shine hadisin la'adwa yake nufi, cewa la'adwa mutum ba zai shafa wa wani ciwo ba illa bi iznillahi. Koronan nan da ake cewa kar ka gaisa, kar ka yi kaza, sai ka gaisa da mai koronan, in ba a yi mata izinin ta kama ka ba, ba za ta kama ka ba. Amma kuma me umarni? Karka haɗu da wanda yake ciwon. To kaga dole a bambance tsakanin umarni da abin da yake izinin Allah. Don haka hadisin la'adwa izinin Allah ne a wajen. La yuridu mumridun ala musihin shi kuma umarnin Allah ne a gurin. Ba ana nufin cewa hadisai sun yi karo ba ne. Da haka ya kamata malam ɗan Tamore ya fahimci haka. Abu na bakwai a gurguje, kila zaka ce kai baka yadda da duk wannan tawile tawilen da muka yi ba, kai baka yadda ba, wannan hadisin kawai a zahirinsa ya ci karo da wannan, don haka dole a wurgar da guda ɗaya. Sai mu ce maka a'a, ba ma haka za turadul ibl, ba haka ake yi ba. Ya kamata ka fahimci akwai ayoyi a Alƙur'ani a zahirinsu kuma suna tafiya a minwalin irin wannan hadisin. Irin wannan hadisin a zahirinsu zaka ga kamar sun ci karo, amma in baka musu irin tawilin da muka yi musu ba, wallahi duk tsiyar kamalan ɗan Tamora sai dai ka karyata su. In ka karyata waɗannan hadisin, to labudda waɗancan ayoyin ma ka karyata su. A gurguje mu tafi faɗin Allah cikin Suratu Shura aya ta 30. Allah yana cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Wa ma asabakum, duk wani abin da ya same ku min musibatin na musiba, wani abu ya zo ya same ka na musiba, fa bima kasabat aydikum, saboda abin da kuka aikata ne, ku kuka jawo wa kanku, saboda abin da kuka aikata ne. Wa yafu an kasir, Allah ma yana yin afuwa, yana yafe waɗansu abubuwa masu yawa. Duk abin da ya same ku, Allah ya ce ku kuka jawo wannan abin ya same ku. Gashi aya suratu sura Allah, haka Allah ya faɗa ko. To mu tafi cikin Suratu Taghabuni aya ta 11 mu ga me Allah yake cewa. Allah sai ya ce ma asaba min musibatin illa bi iznillahi, ba wata musiba da za ta samu wani illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Wa man yumin billahi yahdi qalba, duk wanda ya imani da Allah, Allah zai shiryar da zuciyarsa. Wallahu bi kulli shay'in alim. To yan uwa, ku lura min da wannan aya. Wancan aya ta farko ta ce duk abin da ya same ku ku kuka jawo. Aya ta biyu kuma ta ce duk abin da ya same ku da izinin Allah. Yan uwa, a lura da kyau. In kun yi abu, abu ya same ku mara kyau, wata musiba, ku kuka jawo. In kuma wata musiba ta same ku a nan, izinin Allah ne. Yaya malam ɗan Tamora zai haɗa wannan aya? In ka ƙaryata hadisin can guda biyu, wallahi sai ka ƙaryata ayan nan. Kuma hadisan kamar suna bayanin wancan ayan. Yayi ne suna bayanin ayan nan? Cewan wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, duk abin da ya same ku wani na wani musiba ku kuka jawo, shine fassarar la yuridu mumridun ala musihin, kar wanda raƙuminsa bai da lafiya ya ɗauka ya saka a cikin raƙumansa da suke da lafiya. Kaga in yayi haka, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, duk abin da ya same ku na musiba ku kuka jawo wa kanku. In ka ɗauki raƙuminka da bai da lafiya ka sa wannan masu lafiya suka kamu, kai ka jawo kanka. Ka je ka gaisa da mai corona bayan ka san an hana gaisawa da shi, ka kamu da corona, kai ka jawo wa kanka. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Sannan in ka dawo hadisi na biyu, ma asabakum min musibatin illa bi iznillah, ba wata musiba da za ta same ku sai da izinin Allah. Shine wancan hadisin la adwa, wani ciwo baya tashi daga kan wani ya sauka kan wani illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Shine ma asabakum min musibatin, ba wata musiba da za ta same ku illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. To kaga wannan in kai wa hadisin nan wannan tawili, shikenan ya fita, ba sai ka karyata annabi ba, ba sai ka goya wa Yahudawa baya akan karyata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke ba. Sannan idan kana son ka ƙara ganin wannan, malam ɗan Tamore ya tafi a gurguje ya je ya duba Suratul Nisa'i aya ta 78 zuwa aya ta 79. Allah yana cewa aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik qul kullun min indillahi fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Wannan ayar idan ɗan Tamore ayoyi guda biyu ya duba su, aya ta farko ta ce aina ma takunu yudrikumul maut, a duk yanda kuke, duk yanda ka gudu ka je ma mutuwa za ta zo ta riske ka, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun je kun hau wani tsauni masu tsayi. Wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, su suna cewa in wani abu na alheri ya same su mai kyau sai su ce wannan abin daga Allah yake. Wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik, in kuma wani musiba mummuna ta same su sai su ce daga wajenka ne. Allah sai ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, kullum min indillahi, duka da abu mai kyau din da abu mara kyau din min indillahi, duka daga gurin Allah suke.
Da musiba mai kyau da musiba mara kyau din gaba ɗayan su min indillahi, suna gurin Allah ne. Fama li haula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna hadisa. Me yasa waɗannan mutanen ba su gane alqur'ani ne? Sai Allah ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk wani abin da ya same ka min hasanatin mai kyau, to fa min Allah, daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin, duk abin da ya same ka mai muni, fa min nafsika, daga kanka ne. To yan uwa ku duba, shan Allah ya ce in abu mai kyau ya same su su ce daga Allah ne, in abu mara kyau ya same su su ce daga kai ne. Sai Allah ya ce da abu mara kyau din da mai kyau duk daga Allah ne. Nan kuma a cikin aya, a ƙasan aya gaba, sai kuma Allah ya ce in abu mai kyau ya same ka daga Allah ne, in abu mai muni ya same ka kuma daga kanka ne. Tare da kuma Allah a can sama ya ce duka daga wajensa ne. To ya za ka yi? Za ka zo ka ce waɗannan ayoyin sun ci karo, malam ɗan tamure? Ba za ka faɗi haka ba. Don haka menene mafita? Sai ka ce wannan amrun lahi ne, wannan izinin lahi ne. Duk wanda abu mummuna ya same shi, to shi ya je ya jefa kansa a cikin wannan abun. Amma in ba da izinin Allah ba, abun ba zai same shi ba. In kuma ya ga abu mai kyau ya same shi, to wannan abun dama da umarnin Allah ne ya je yayi, Allah ya sa zai same shi. Shikenan an fita. Kaga wancan hadisin, wannan ayoyin ba su yi karo ba, waɗancan hadisan guda biyu ma ba su yi karo ba. Sannan mu je, za ka duba cikin Suratul Zumari, ka duba aya ta 46. Allah yana cewa qala ta'ala Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce Ubangiji Allahu Allah, jama'a jinan Allahu Allah yatawaffal anfusa hina mautiha, shi yake kashe rai hina mautiha, in lokacin mutuwanta yayi ta kwanta bacci, wallati lam tamut fi manamiha, haka ran da duk bata mutu ba a cikin baccinta, fayumsiku allati qada alaiha almaut, Allah sai ya riƙe ran da ya hukunta za ta mutu. An hukunta za ta mutu, mutum ya kwanta bacci, shikenan an hukunta daga wannan baccin ba zai tashi ba, kawai sai a riƙe ransa shikenan. Wa yusilul ukhra, ɗaya kuma wanda ba a rubuta za ta rasu ba, ta kwanta bacci ta riga ta rasu, amma ba a rubuta mutuwa hakika zai zo ya ɗauke ta ba, sai Allah ya sake ta, shikenan mutum zai tashi washe gari ya tashi abinsa. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaru. To a nan muhalli shahid din mu shine Allah ya ce shi yake kashe rai, ya tawaffal anfusa, Allah shi yake kashe rai. To amma mu duba cikin Suratul Sajda, mu duba aya ta 11, mai Allah yake cewa? Sai Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum, mala'ikan mutuwan da aka wakilta muku shi yake kashe ku, summa ila rabbikum turja'un. Qul yatawaffakum malakul maut, mala'ika shi yake kashe ku. A wancan ayat ta cikin Suratul Zumar kuma Allah yana cewa Allahu yatawaffal anfusa, Allahu Allah yatawaffal anfusa, shi yake kashe rai. Ya kamata yan uwa a fahimci wannan, Allah shi yake kashe rai a nan, Allah shi yake kashe rai a nan, kuma Allah yana faɗa cewa mala'ika shi ne yake kashe ku. To wacce za a ɗauka, malam ɗan tamure? Wacce za a ɗauka? Ya kamata dai mu ɗauki guda ɗaya. Allah ne yake kashe rai ko kuma mala'ika ne? To a can kaga in kace Allah ne yake kashe duk rai, duk wani wanda yake ganin ya mutu, to da izinin Allah ya mutu. Amma kuma shi mala'ikan rai da ya je ya ɗauki ran nan, shi kuma bi amrin lahi, da umarnin Allah. Shi kenan magana ta fita, babu karo a cikin aya. Sa'annan in ka faɗa ka dawo cikin Suratul Nisa'i aya ta 139, Allah yana cewa alladhina yattakhidhuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, waɗannan da suke riƙon kafirai a mazaunin waliyansu, majibintan al'amuransu, su bar muminai, ba su riƙe muminai. Sai Allah ya ce ayabtaguna indahumul izza, wai neman ɗaukaka suke yi a gurin kafiran nan? To fa innal izzata lillahi jami'a, su sani ɗaukaka duka na Allah ne. Fa innal izzata, duk wata ɗaukaka, lillahi jami'a, na Allah ne, a cikin Suratul Nisa'i. Idan ka tafi Suratul Yunus, shi ma haka Allah ya faɗa a aya ta 65, Allah yana cewa wala yahzunka qawluhum innal izzata lillahi jami'a. Wala yahzunka qawluhum, kar maganan su ya dinga ɓata maka rai ya Rasulullahi, innal izzata lillahi jami'a, ɗaukaka duka na Allah ne, ɗaukaka duka na Allah ne, innal izzata lillahi jami'a. A nan ayoyi guda biyun nan Allah ya gwada mana cewa duk yanda kaga ɗaukaka, al'izza, ɗaukaka tashi ce. Amma a cikin Suratul Munafiqun, in mun bi surar ka'ida na riwaya, ba mu bi ka'ida na nahwu ba, Suratul Munafiqun sai Allah yake cewa walillahi al-izzatu wali rasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Walillahi al-izzatu, al-izzatu ɗaukaka, lillahi na Allah ne, wali rasulihi na manzan Allah ne, walil mu'minina na mu'minai ne, walakinnal munafiqina la ya'lamuna, amma munafikai ba su sani ba. Allah ya ce ɗaukaka nashi ne da manzan Allah da mu'minai, a can kuma ya ce fa innal izzata lillahi jami'a, ɗaukaka duka na Allah ne. Zaka zo ka ce sun yi karo, malam ɗan tamori?
Ba haka ake fassara kawai gaje ka ɗauko hadisai ka sara yaran mutane a gaba kana ta musu kasa suna ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna zagin sabon Annabi, suna cin mutuncin bayin Allah da sunan ilimi. Haka kurum ka je ka ɗauko abu. Wannan ya kamata ka ji tsoron Allah. Wallahi wannan ƙofar ba za ta bulle maka ba, kuma wallahi mutum ya mutu haka wallahi ba zai gamu da Allah da kyau ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasa. Dan haka waɗannan ayoyin ya kamata ka fahimta. In ka ce waɗancan hadisan biyu sun ci karo, to waɗannan ayoyin guda biyu su ma sun ci karo. In kuma waɗancan hadisan ba su ci karo ba, to waɗannan ayoyin su ma ba su ci karo ba. Wannan kenan. Nukuda ta takwas a gurguje, ka yi maganar Shehu Usman bin Fodiyo. To amma ka sani bambancin ka da Shehu Usman bin Fodiyo, shi Shehu Usman baya ƙaryata hadisai bitashahi. So da yawa ma Shehu Usman zaka samu in ya ga hadisai sun ci karo, ba cewa yake ɗaya ƙarya ne ɗaya gaskiya ba ne, a'a, tawili yake musu dukkan su sai ya inganta su. Haka Shehu Usman yake. Maganar da ka ɗauko, ga littafi da ka ɗauko, Mukhtarat min mu'allafati Sheikh Usman bin Fodiyo, gashi yan uwa a gan shi. Ya ɗauko wannan littafin mujalladi na biyu na Shehu Usmanu, ya buɗe ya ce a duba shafi na 40, a duba shafi na 40. Duk da waɗansu maganganun da ya faɗa ya ce suna cikin littafin, billahi lazi la ilaha illa huwa ba su ciki, ba su ciki shaida yake Shehu Usmanu. To amma a nan cikin shafi na 40 ɗin da ka kawo, zan karanta maka bambancin ka da Shehu Usmanu bin Fodiyo, ka gane shi Shehu Usmanu in ya ga hadisai sun yi karo, to tawili yake musu, kowane hadisi ya fita, ba cewa yake ɗaya ƙarya ne ɗaya gaskiya ba ne. Haka Shehu Usmanu yake. Misali, Shehu Usmanu ya ce a shafi na 41, ya ce fa in ƙila, kuma wannan kamar yadda aka gani littafin Shehu Usmanu ne mai suna Tambihul Umma ala Qurbi Hujumi Ashratis Sa'a na Shehu Usmanu. To a shafi na 41 cikin wannan littafi Shehu Usmanu yana cewa fa in ƙila thabata anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam su ila alis sa'a, idan an ce lallai ya tabbata an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da tashin kiyama, fa qala, sai manzo Allah ya ce mal mas'ulu an habiya alama min as-sa'il, wanda ake tambaya bai kasance yafi wanda yake tambaya sanin yaushe ne tashin kiyama ba. Al hadis, har ƙarshen hadisi. Sai Shehu Usmanu ya ce fa hadha yadullu ala annahu lam yakun indahu ilmun bi waqti wuqu'iha. Wannan yana gwada cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a faɗan shi Usmanu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san lokacin tashin kiyama ba. Warwiya, an rawaito annahu qala, an kuma rawaito manzo Allah ya ce bu'istu ana wasa'ati ka hataini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni an turo ni da tashin kiyama ka hataini, kaman haka. Sai ya ce Usman ya ce fa hadha yadullu ala annahu kana aliman bidhalika. Wannan hadisin kuma yana gwada Annabi ya san lokacin tashin kiyama. Fa kaifa ya ta'allafu al-khabarani? To ya za a yi wannan hadisai guda biyu su haɗu? Ba cewa zai kai, Shehu Usman ya ce ba cewa za a yi ɗaya ƙarya ne ɗaya gaskiya ba. Sai ya ce fal jawabu, jawabi a nan, innal qur'ana qad nadaqa fihi bi qawlihi, qur'ani ya gaya mana a cikin faɗin sa, qul innama ilmuha inda rabbi, ilmin tashin kiyama yana gurin Allah, al'aya. Sai ya ce falam yakun ya'lamuha huwa wala ghayruhu. Da haka muke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san yaushe ne tashin kiyama ba, wani annabi ma bai sani ba. Wa amma qauluhu, amma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bu'istu ana wasa'ati ka hataini, an turo ni da tashin kiyama kaman haka, ya ce ma'anahu, ma'anan wannan hadisi, a nan nabiyul akhir, ni ne annabin ƙarshe, wala yalini nabiyyun akhar, ba wani annabin da zai zo bayana. Inna ma yalinil qiyama, alqiyama ce za ta zo bayana, kama yalis sababa alwusta, kaman yanda as-sababa ita wannan manuniya din tali take bin alwusta, ita wannan yatsa ta tsakiya. Yace walaysa bainahuma isbu'un ukhra, a tsakanin su babu wata yatsa, tsakanin wannan yatsu guda biyu din babu yatsa. Yace wa hadha la yajibu an yakuna lahu ilmun bi sa'ati nafsiha. To kaga Shehu Usman sai yi tawilin hadisin a kuma shafin littafin da ka kawo, a cikin shafin da ka kawo dai Shehu Usmani ya kawo hadisai guda biyu waɗanda suke a zahirinsu sun ci karo, bai ƙaryata ya ce ɗaya gaskiya ne ɗaya kaza ba, sai yi tawili. To kai ma abin da muke buƙata ka yi kenan. Wannan ita ce nukuɗa ta takwas. Idan mun je sannan a duba nukuɗa ta tara. Nukuɗa ta tara a gurguje, nasiha nake so zan yi wa su mabiya Abdul Jabbar. Ya kamata musamman yaransa, ya kamata su ji tsoron Allah. Nasihar da zan musu shine manhajin da malamin su ya ɗauko, na rantse da Allah wannan manhaji, tsarin da Abdul Jabbar ya ɗauko na ƙaryata hadisan Annabi, a yau a duniya ko kafiran Denmark wallahi ba su da tsari mafi kyau na ruguje musulunci irin wannan. Tsari ne na ruguza musulunci, na ruguza Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a zukatan al'umma. Babu wani mummunan tsari yau sama da wannan tsarin da Abdul Jabbar ya ɗauko.
Da haka yan uwa ya kamata mu fahimci wannan. Wannan tsari ne da Abdul Jabbar ya ɗauko, mabiyansa ku bi a hankali. Wannan tsarin ba zai bulle da ku ba. A ɗauko hadisi kawai a ce muku wannan hadisin ƙarya ne, wannan hadisin kaza ne, wannan tsarin ba zai bulle da ku ba. Sannan abu na gaba za ku samu, wai abin tambaya, shin shi yanzu Abdul Jabbar ba wata hanya da zai bi wanda zai ba wa manzo Allah kariya sai ta hanyar ruguje hadisan Annabi bi tashahi? Hanyar ruguje hadisan Annabi. Misali ka ce kafirai sun zo suna sukan Annabi suna kaza, to wai ba wata hanya da zaka ba Annabi kariya ka tabbatar da hadisansa sai dai ka fito ka ce hadisin nan ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Shine kawai hanyar ka da zaka iya ba Annabi kariya, hadisan manzo Allah ka ce ƙarya ne. Ya kamata a ji tsoron Allah. Wannan abin da ake, wallahi yaransa su ba a hankali, wallahi ku bi a hankali. Ilimi ya shige wasa, haka kawai mutum bai da hanya, wannan hadisin ya ci karo da wannan, wannan ya ci, shikenan. Hadisin da duk ya saba da hankali a wurgar da shi. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Ba inkari muke hankali ba, amma ka fahimta yau da hankulan al'umma Allah ya yi su mustawan su iri ɗaya ne, da hankali na da naka iri ɗaya, da hankalinka da hankalin ɗalibinka iri ɗaya, sai ka ce in ya saba da hankali a wurgar. Amma zai iya yiwuwa akwai abin da yake wani ya fi ka hankali, kai hankalinka bai kai yayi idrakin wannan abin ba, kai kuma kana zuwa sai ka ce ƙariya ne. To wanda ya fi ka hankali in ya zo sai ga abin gaskiya ne. To kaga sai kai tabbatar da mutane. Don haka yaransa ku bi a hankali, ku bi a hankali. Wallahi wallahi wannan hanyar da Abdul Jabbar ya ɗauko a yau babu hanyar ruguza musulunci, ko kafirai ba su amfani don ruguza Annabi irin yadda Abdul Jabbar yake a yanzu. Babu wani mutum a doron ƙasa yanzu da yake ruguza Annabi da koyarwan Annabi a sani na, ko kafiran Denmark, wallahi ko kafiran Denmark wallahi ba su ruguza Annabi irin yadda Abdul Jabbar yake. Da ka yan uwa a bi a hankali. Wannan shine nasiha a wajen su. In aradtu illa al-islah, ya kamata su duba wannan abun su gyara. Masu hankalin cikin su san yadda wannan bawan Allah yake jin su. In kana tunanin ai kai ka so shi, kafin wasun ku su san shi, mu muka san shi, mu muka nuna wa duniya shi, muka ɗaga shi, mun ɗauka masoyin Allah ne, masoyin manza Allah. To tunda kuka ga mun watsar da shi, mutumin banza ne, ku rabu da shi. Na rantsi da Allah. Dan haka kawai ba za mu ƙi shi ba. In da misali muna kinsa yanda wasu suke faɗa, wai hassada ake mai, hassadan me za ka yi wa mutum hassada akan sharri? Alal aƙalla ya dai ka tura shi da kayansa ya tafi. Ba wani hassadan da ake mai, magana ce ta gaskiya. Batun hassadan nan ta fita a ranku da Allah, ta fita a harcen ku. Hassadan me? Ba wani wanda yake mai hassada. Da me sa in hasada ne, me sa lokacin da muke ɗaukan shi mu kai shi garuruwa, zawiyoyin mu da sauransu, mu kai shi mun ɗauka ɗan uwa ne, me sa lokacin hasadan bai shige mu ba? Sai yanzu da ya fito da wannan abu, sai yanzu da ya fito da wannan abu. Kuma ya kamata ku yi wa kanku adalci. In nuna faɗa da ciwon yana faɗa da izala yana kaza, inda wannan ne za mu dafa mai. Amma kuma wannan ba faɗa da izala ba ne, wannan faɗa da Annabi yake yi yanzu. Ruguje manzo Allah yake yi. Mutum ya zo ya jawo hadisai, ya jawo luwaɗi, ya dangana wa Annabi, kalman fyaɗe ya dangana wa manzo Allah, kalman ɗan bunsuru. Haka fa jama'a, haka fa jama'a, yanda kuka ji wannan abu da suna yana kare manzo Allah. A je a duba cikin lafuzan hadisin babu. Amma kuma jama'a duk da haka sun rufe ido, sai an tashi ana magana ɗan hakika wani ya je mai bautan Shehu Ibrahim ya taɓa alfarman Annabi. Allah ya tsine wa duk wanda zai taɓa Annabi Muhammadu akan Shehu Ibrahim, Allah ya tsine mai albarka. Haka duk wanda zai yi wa Annabi ƙarya ya gaya wa Annabi abin da bai faɗa ba da sunan cin mutuncin manzo Allah, Allah ya tsine mai albarka shi ma. Ya kamata ku fahimci wannan magana ce ta gaskiya. Kuma wai yau duniya ta zamanto mutanen da suke ƙaryan san Annabi, amma burinsu kawai sai su je su harzuka wasu wawaye, wasu jakunai 'yan iska, su taɓa Annabi su don su fito su yaɗa manufansu. Yanzu ku burinku har ta kai wa kullum sha'awa kuke ku ji an taɓa Annabi don ku zo ku yaɗa ku ɓata wasu mutane. Abu ya kai haka har yanzu ta'addancin ku ya kai kuna fara bi gida-gida, kuna zuwa kuna sace kayan mutane, ku ɗebe kayansu, ku faffasa musu gida, ku yi musu sata. Duka da Annabi ne ya koye ka yi sata, ka faci, ka sha wiwi, ka je ka fasa wa mutane gida. Kuma Annabi ne ya ce ka dubi masoyan manzo Allah ka ce musu ba san Annabi. Amma yanzu duka wai abin mamaki, har waɗanda suke anguwan Sharifai da abin da ya faru a anguwan Daɓai, duka wai mutane kuna da awan san manzo Allah. Abdul Jabbar yana nan yana cewa tsinanne in an harbe shi, ƙarya kake ka cewa an harbe ka, an harbe Annabi. Kuna nan kuna ji ba ku ce komai ba. Mutumin da yake cewa shehinsa, kuma wai duk wanda zai bugo maka baya magana akan sauran laifin. Ina maganan cewan shehinsa yana daidai da annabawa? Duka kuna jin wannan. Ya jawo kalman fyaɗe, lafazin ɗan bunsuru, lafazin kaza, munanan lafazi ya danganta wa Annabi. Wannan Allah sarki manzo Allah duk ba taɓa Annabi ba ne. Kun ja kun yi shiru, kun ja kun yi shiru. Wani irin ƙaunar manzo Allah kuke yi a cikin zuciyanku?
Ya kamata yan uwa mu yi wa kanmu faɗa, mu ji tsoron Allah. Manzo Allah ya shige wasa. In zaka kare annabi, ka kare annabi da yanda annabi ya ce a kare shi, ba ka kare annabi da son zuciya ba. Ka je ka shiga gidan mutane da ba su ji ba ba su gani ba. Ka je wani gida bai ma san ka ba, bai ma san abin da yake faruwa gari ba, kawai ka gaishe da gidan da hoton Shobarai, shikenan ku shiga ku kama sace-sace, kuna ɗebo abubuwa kuna guduwa da su. Da suna annabi. Annabi ne ya koya muku sata? Annabi bai koya wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da alqur'ani da ya ce mana barawo ma in yayi sata a yanke hannunsa. To a ina ka samo da sunan san annabi ka je gida ka yi sata? Abdul Jabbar ya tura ku. Yana nan yanzu ku duba maganar jiya, Allah ya fallasa shi, ya tona asirinsa, ya fito ya ce an kawo mai maganan da yaron da ya zagi annabi, an kawo mai maganan ya ji. Sai gashi kuma Allah ya kunyata shi, maganan ma ba na ji ba ne, maganan ba na ji ba ne, na rubutu ne. Na rubutu ne wannan yaron yayi, na rubutu ne. Shikenan kuma yawo ya ce ya saboda burinsa yana Allah Allah, ba wai burinsa annabi ba ne, ya ɓata wasu mutane, ya cuci wasu mutane duk da sunan san manzo Allah. To da haka ku ba hankali, imani ita dai lahira ɗaya ce, kuma mutuwan nan an tafi ba a dawowa. Wallahi mutuwan nan an tafi ba a dawowa. Duk wanda ya saki ya tafi wa Allah yana gaɗin rasa wa annabi haka, yana kallon hadisan annabi yana murza su, yana taka su, to wallahi kiyaye haɗuwansa da Allah. Ya kiyaye haɗuwansa da Allah. Mu dai wannan shine nasihar da muke muku. In kun ga za ku bi shikenan, yawwa, in kun ga ba za ku bi ba wannan ma ruwanku. Sannan kuma ku sani ga wani misali a gurguje da za mu ba ku. Yanzu Abdul Jabbar ya tashi yana muku cewa yana ƙoƙarin kare annabi. Bari mu ba ku wani misali a gurguje. Allah yana faɗa alƙur'ani, wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranan kiyama ban san me za a yi da ni ba, ban san makomana ba, kuma ban san makomanku ba. Manzo Allah kai ke faɗa. To idan ka ɗauko wannan ayar da sunan wai kai duk abin da ya ci karo zaka juyar da shi, to ya zaka yi da hadisai waɗanda suka zo su kuma suke gwada girman annabi Muhammadu a filin tashin kiyama? Shi kuma annabi yana aya tana cewa annabi bai san yadda za a yi da shi ba, hadisai kuma sun zo suna gwada girman annabi. To zaka ɗauki wannan ayan ne waɗancan hadisan girman annabin duka ka ruguza su, koya zaka yi? Misali irin hadisai waɗanda suka tabbata kan girman annabi, irin su ana sayyidu walad adama yawmal qiyamati wala fakhra, ni ne shugaban ƴaƴan Adam ranar tashin kiyama ba alfahari ba. Adam wa man dunahu tata liwa'i, Annabi Adamu da duk wanda yake ƙarƙashin sa suna ƙarƙashin tutana ne. Annabi akan ceto ya ce ana laha ana laha, za a je wajen annabawa, a je wajen wannan ba zai iya ba, a je wajen ƙarshe har a dangane da annabi ya ce ana laha ana laha, ni zan iya ceto. Yanzu duk wannan annabi yana ba da yanda zai kasance ranar tashin kiyama, ruguza su zaka yi saboda waɗancan ayan. Manzo Allah yana cewa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa'in, ni ne farkon mai ceto, farkon wanda za a ba wa ceto sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cewa ana awwalu man tashaqqu alhu al, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage in fito, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa liwa'ul hamdi yawma izin biyadi, ranar tashin kiyama tutan godiya Allah tana hannuna. Yanzu duk waɗannan hadisin ruguza su zaka yi saboda waɗancan aya? A irin fikiran malamin ku dole sai dai ka ruguza. In ka ruguje kuma ka ruguje annabin, ka ruguje. Dan haka ku bi a hankali, ku bi a hankali. Wallahi wallahi a yau dai babu wani da'awa mai ruguza annabi irin da'awan Abdul Jabbar. Babu wanda yake kai wa annabi farmaki, a ruguje annabi a zukatan mutane, a ruguje sahabban manzo Allah, a ruguje alqur'ani irin Abdul Jabbar. Da haka ƴan uwa ku bi a hankali, ku bi a hankali, ku bi a hankali. Allah ya tsare mana imaninmu. Da haka daga ƙarshe abin da nake so zan yi, ina so zan yi da su yaran Abdul Jabbar, daga kaina farko da ƴan uwana Tijjaniya, ina mana nasiha zuwa su yaran Abdul Jabbar har zuwa kan Salafawa, musamman wannan nasiha ta shafi salafiya kai tsaye. Mu a ji mu ga ra'ayinmu, ba ma tafiya a rufe cewa dukkan abin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari daidai ne, farinsa fari ne, baƙinsa fari ne, sai an bi an sallama. La, ba ma tafiya akan haka, saboda muna da magabata daga ciki har da malaman salafiya. Akwai malaman da akwai hadisan da suke fitowa su ce masu Albani yana da audio, yana da shi a rubuce, ya yi wa wasu ma raddi cewa duk wanda zai fito ya ce duk abin da yake cikin sahihaini daidai ne, Albani ya ce wannan bai san addini ba, bai san sunna ba. Ya yi wa Mahmud Mamduh, mun san wannan. Ibn Usaimin yana da hadisan da bai yadda da su ba, Bin Baz haka, Ibn Taymiyyah haka, haka malaman mu ga malaman hadisi kaf. Amma illa iyaka idan sun tashi ba sa cewa ba su yadda da hadisin nan ba, sai su kai hari wa Bukhari, su kai hari wa sahabban manzo Allah, kamar yadda wannan mahaukacin yake yi. Anas tataccen makaryaci ne. Bukhari da ake cewa sahihul kutubi, awsahul asahul kutubi ko awsahul kutubi, Duk wannan hauka ne. Mu ba ma bayan salafa da suke cewa komai da yake cikin Bukhari daidai ne, ba kuma ba bayan wanda in ya tashi dan gurin ya ce ba daidai ba ne sai ya kai wa Bukhari hari, ya kai wa sahabban manzo Allah hari. Mu muna tsakiya, ba mu nan ba mu can, amma walakin na dinnu bidinina, za mu yi addinin mu yanda muka ga ya dace, ya dace da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka nasihar da nake son miƙa wa salafawa a nan, me ya jawo Abdul Jabbar ya fada a cikin wato garari irin wanda yake ciki yanzu? Wasu daga cikin salafawa su ne dalilin fadawan Abdul Jabbar cikin wannan halakar da yake ciki. Sai ya zamana abin da ya same shi, ciwon da ya same shi, hamiyarsa ta fi iliminsa yawa. Iliminsa bai da yawa, hamiyarsa kuma ta fi shi yawa. Sannan kuma da son jayayya, ni ne sama da wane, ni ne sama da wane, wannan abin ya cuce shi ƙwarai da gaske, shine ya jawo ya faɗa wannan. Me bayanin zance na a taƙaice? An samu abin da ya shafi cutan corona nan, wasu malaman salafa kamar wani malami a Sokoto, wasu sahabbai sun ce cuta baya shafan wani, dan haka duk wanda ya ce cuta yana shafan wani ƙarya ne. To matsalan mu da ku shine ajiye sahabbai a wani irin mauƙifi na ƙadasa na isma wanda ba daidai ba ne. A zahiri a baki za ku ce ba haka kuke ba, amma a aikace haka kuke. Sai ku mai da sahabbai kamar duk wanda ya saba wa koyarwar sahabbai ko fahimtar sahabbai kamar ya saba da annabi. La, ba haka ba ne. Annabi shi akwai isma, shi ne aka bi shi, aka yi, aka ce dole ka bi shi. Fala yahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Amma ku ɗauki sahabbai a mazaunin fahimtar su gaba ɗaya, wanda ya saba wasu sahabbai ya bi wasu sahabbai kamar ya saba. Yanzu shi malamin da yake magana fa akan corona ya ce wasu sahabbai sun ce la adwa ɗin nan wani cuta baya shiga jikin wani, wasu sahabbai kuma sun tafi yana shiga jikin wani. To kuma yana taraddi ya ɗauki ɗayan ɓangaren, mu cuta baya kama wani baya kaza, wanda ya karyata muwa ya karyata sahabbai. To ai kai ma da ka karyata waɗancan ɗin akwai sahabban da suke tafiya akan haka, da ka karyata su sahabbai ka karyata. Ya kamata mu dinga tafiya mu san me muke ciki. Tafiyar da salafawa kuke yi na ƙadasa da isma da kuke sa wa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, dole ku sassauta wannan abu. Sannan kuma ɓangare irin na su Abdul Jabbar, su kuma daga sun tashi sun ga abu ko kuskure ne ko hankalinsu bai kai ba, sahabbai ko wane ne ƙarya yake a kira sunan sahabi ko kaza, wannan dabbanci ne, ruguje addini ne, ruguje annabi ne, baka sani ba. Ka zauna a tsakiya. Idan ka ga sahabi ya faɗi abu wanda abin da akwai wani sahabin da ya saba masa shi yayi maka, to cikin girmamawa da ladabi, saboda ganin alfarman annabi, sahabin annabi ne, ka girmama shi, sai ka ajiye mai fahimtarsa, sai ka ɗauki wacce ta yi maka. Ku kuma salafawa ku daina cewa dan mutum ya ɗauki fahimtar wani sahabi ya bar wani, ka saba wa sahabbai, ka saba wa annabi, za ka iya gano abin da sahabbai ba su gano ba. Na'am, a yanzu ƙwarai kuwa ilimin addinin musulunci ya zo salihun ne li kulli zamanin wa makanin, ya dace da kowane zamani da kowane guri. Akwai waɗansu abubuwa mustajaddat wanda babu su a zamanin sahabbai, za mu iya fahimtan ta nassin alkur'ani ko nassin manzo Allah, za mu iya fahimtan abin da sahabban annabi ba su gano ba. Wannan sa'i wa maqbul, ba kuma raina sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Da aka shawarar da nake so zan bayar, musamman waɗanda suke ɗaukan hadisin la'adwa cewa ba wani cuta da zai kama wani, ba wani kaza da sauransu a cikin salafawa, shawarar da nake so in baku, sahabbai ku ajiye su a mazaunin idan ka ga sahabi ya faɗo abu, abin ba daidai ba ne, to ba wai faɗa mai za ka yi ba. Abin da yake akwai, annabi ya ba mu ka'ida guda biyu: man ijtahada fa asaba falahu ajrani, wanda ya ijtihadi ya dace yana da lada guda biyu. Wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid, wanda ya ijtihadi ya bai dace ba, ya kuskure a cikin ijtihadin, yana da lada guda ɗaya. Sahabban annabi a wannan mawkifin za ku ajiye su, idan sun faɗi abu sun yi daidai falahum ajrun, suna da ajrani, lada guda biyu. Suka faɗi abu suka yi kuskure, to ba kawai zuwa za ka yi ka musu rashin kunya sun saba sun yi kaza ba, a falau sun yi ijtihadi ne amma kuskure ne, dama ba masumai ba ne, falahum ajrun wahid, suna da lada guda ɗaya. Wannan mu shine fahimtar da muka yi wa sahabbai, wannan shine tsayawan mu a tsakiya. Don haka ƴan uwa ya kamata a fahimci wannan abu. Wannan shine magana. Abin da ya jawo kuke ganin kuna fadawa Abdul Jabbar ana samun irinsa salafawa, nacewanku dan abin da ya zo a cikin Bukhari sai ka sallama kai, sai akwai wasu hadisan da fitra ba zai karɓe su ba, ba za a tafi a haka ba, dole sai an yi gyara. Kai kuma Abdul Jabbar kar ka zo in za ka yi gyaran kai ka ruguza Bukharin, ka ruguza sabon annabi, ka ruguza kanka baka sani ba. Sannan da cewan sahabbai ma'asumai, wannan ismar da kuke sawa sahabbai, na faɗa ba wai faɗa kuke da baki ba, amma a aikace haka kuke, shi ma sai kun gyara, sai kun gyara. Shi yake jawo ake samar da irin Abdul Jabbar. Idan fikirar salafiya ta ci gaba da tafiya a haka, To billahi lazi la ilaha illa za a samu waɗanda suke irin su Abdul Jabbar, ko wannan Abdul Jabbar din ya kawo, za a samu waɗansu irin su. Saboda me? Akwai wanda ya sakar da wa tunaninsa yanci, tunaninsa ya shiga nan, ya shiga nan, ya gano abu. To amma babban duk wannan abin da mu da salafawan da su 'yan tafiyan jabberiya, duk da su ba su ɗariƙa yanzu, mu 'yan ɗariƙa da mu su salafawa, mu 'yan ɗariƙa da su salafawa da su 'yan tafiyan kogo, tun da ba sa ɗariƙa sun ware kansu. To alhamdulillah, kowanmu ya sa ikhlasi a ransa. Ikhlasi shine sayyidul a'mali. Dan duk aikin da baka yi, za ka yi aiki, ka yi kaza, ka yi misali sallah, zakka, azumi, hajji da waɗansu abubuwa, dukkansu wannan ka ɗauke su a mazaunin sifiri sifiri. Sallan ka sifiri ne, zakkan ka sifiri ne, komai naka sifiri ne. Nambar ka da zai tayar maka da wannan abun al-ikhlas. Ikhlasi shine namba. Misali in ka sa 0 0 0 0 0 guda huɗu, dukkan su babu, amma kana sa ikhlasi sai ya baka me? Sai ya zamana dubu, ka samu me? Ka samu 10,000 ana. Haka yake. To abin ikhlasi shine da haka muna roƙon Allah, Allah ya azurta mu ikhlasi, Allah ya azurta mu ikhlasi. Ikhlasi shay'un sa'abul manal. Ba wanda zai fito ya ce ni mukhlisi ne ko na yi ikhlasi, wannan tsarkakake ne. Amma dai muna roƙon Allah, Allah ya azurta mu. Wannan shi kuma bawan Allah, Allah ya ganar da shi, Allah ya sa ya daina keta alfarman annaba haka da taba mutuncin sayyidina Rasulullahi irin wannan albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.